Jaju, ga yara nan an kawo. Ga su 'yan dugui-dugui kuma 'yan shila.
Ai abubuwa yayi. Shi isa kika ga baki ɗaya bana damuwa. In dai irin wannan harkar ta taso, to na san babu mai fitar da ni kunya illa ki.
Ai dama na gaya miki, ni ba na wasa da al'amarinki, kuma na gaya miki ba na wasa da sha'anin wannan. To Hajiya, yanzu na gama miki naki aikin, saura kuma nawa.
Haba, ai babu wani abu. Ai na san babu wata magana illa magana kuɗi. To dama tunani nake yi. Na tura miki ta account ɗinki ne ko kuma za ki karɓa a hannu?
A'a, haba Hajiya. Ai ke ma kin san ba wani maganan banki. Lakadan ɗin nan dai shi za a bani, ba ajalan ba. Kin san burina ni na ji dumus. Auren budurwa.
Ba ki da kyau.
Lakadan nake so ba ajalan ba. To, 'yan mata, ga Hajiya. Sai ku yi biyayya. Idan kuka bi ta, ba abin da ba za ta yi muku ba. Sai ku cika alkawarin da kuka ɗauka. Kada na ji kunya. Kun ji? To Allah ba da sa'a.
Bari in kira Raliya. Kin san abin sai a hankali, ita tana ganin ta tsufa kwana biyu ba a kasuwa. Sai an ɗan yi baƙin ciki. Raliya! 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 Bari in fara saka tukunna a kai su gidan Hajiya Asabe. Gaskiya.
Sannu da zuwa, Hajiya.
Yawa 'yan mata, ya kike?
Raliya, ga baki nan. Eh, ki ɗauke su yanzu su yi wanka. In suka yi wanka, a saka musu takalmi mai tsini. Maza a tura su gidan Hajiya Asabe. Ku tashi ku je. Ji. A ba su takalma masu tsini.
Hajiya Batula.
Wannan abu kamar an baki abu kamar ki samu damuwa. Da yasa da harkokina na irin wannan nake bar miki. Domin na san iya ce ki. Sai kin zaɓo min credit. Sannan za ki miƙon ba zan ji kunya ba.
Ai wannan Hajiya ai.
Auki ma kika kawo mu taɓa kallon ba. Yana nake aku jajen haka lafiya?
Hajiya, dole ki ganni a firgice. Fin haka ma za ki ganni. Muna cikin tashin hankali, muna cikin masifa.
Kai bari sai dan kike cikin masifa ke gane ke cikin tashin hankali ke gane, amma ba ni ba. Me zai saka ni cikin wata masifa da tashin hankali?
Haba Hajiya. Haba Hajiya, ina gaya miki magana kina cewa ni nake cikin tashin hankali. Ai kuwa in har ina cikin tashin hankali, ke ma kina cikin tashin hankali.
Me yake faruwa?
Hajiya, ina gaya miki cikin yaran nan da muka kai gidan Hajiya Bintu. To ɗaya ta tsere. Kin san kuwa muna cikin babban tashin hankali.
Wacce daga ciki?
Ya shila mana.
Ai wannan dama daga ganin kura za ta ci akuya. Ai wannan dama za ta iya aikata, kina kallon irin ta kin san shi umaci. To kuma shine na damuwa?
Ni ba wannan ba. Ba wannan ba Hajiya, abinda nake gudu. Yarinyar nan kada ta je ta faɗa hannun hukuma. Kin san idan ta faɗa hannun hukuma, to fa kin san asirinmu ya tono.
Sai dai asirin ke to nake kadai ban da ni.
Hajiya, na ga kin ɗauki batun nan da wasa. Wannan fa maganar fa babban magana ce fa, ba abun wasa ba ne.
To bari ki ji ni duk abin da zai tankaro ni ina da maganinsa.
Hajiya kenan. Ke fa abun ma gaba ɗaya bai dame ki ba. Ni babban tashin hankali na, Hajiya. Yarinyar nan ba mu san inda ta faɗa ba. Ni kuma hankali na ba zai taɓa kwanciya ba, muddin ba mu kamo ta da hannunmu ba.
Idan kina jin tsoro, in baki wata shawara mana. Sai ki ɗebe kayanki a koma inda aka fito, sai ki koma Saudiya. Kin ga lokacin Masifar ta raba. Kina dawowa sai in saka su cafke ki domin ke ce.
Hajiya Batula. Hajiya Batula.
Kinga, kada ki damu. Zan yi maganin komai. Kar ki samu damuwa. Na kirawo ka ne domin mai wannan magana da wannan yarinya, an ce kes ɗin nan a hannunka yake. To ni kuma sai na ga tunda kes ɗin nan a hannunka yake, kai nawa ne. Na ce alhamdulillah, yanzu ya kake ganin za a yi?
Kai Hajiya, wannan fa aiki ne ba mai wasa ba. Ba sauƙi a cikinsa.
Me ya faru? Ko ka manta da ni kake magana?
Hajiya, ai sanin cewa da ke nake magana din shi yasa na gaya miki wannan magana. Domin kada ki manta da cewar ba yau muka saba wannan harƙallar da ke ba.
Me isa ka faɗa haka? Mun taɓa samun matsala da kai?
Ba mu taɓa ba. Amma kuma amsar wannan tambayoyin, Hajiya, ai ke kin fi kowa sanin su. Kin fi kowa sanin wannan amsar tambayoyin da kika gaya min. Domin ke kin san da cewar ba kya yi min abu sai kin bi wata hanya tukunna, kin ga babu mafita, sannan sai ki dawo ki ce mu ɗora daga kan inda muka tsaya.
Ka san dai an daɗe ana abin nan. Kuma ba yau muke ba. Ka tsaya ka samu yarinyar nan ta fito. Ko me za a yi shi, kar ka samu damuwa.
Hajiya, kin shirya sayan wannan kes ne ko baki shirya ba?
In ka san ba zan iya sayan kes ba, me i kawo ka nan gurin? Ka faɗa min.
Ah, to Hajiya, na sani ko kin shirya shiga hannun hukumar da ta hana fataucin 'yan mata da ƙananan yara?
Haka ma za ka gaya min? To ai bari ka ji in gaya maka. Ai baka isa ba. Irin ku, irin ku, irin ku. Da kuɗi na na riga na siya mutuncin ku wallahi. Ba ku isa ku yi min komai ba.
Hajiya, ban da wannan lokacin. A wannan lokacin ba za ki saye mutuncin kakina ba. Idan baki manta ba, yanzu wani zamani ne wanda muke a cikinsa, farashin komai da komai ya riga ya ɗaga, saboda haka ni ma nawa ya ɗaga.
To na ji, yanzu nawa kake buƙata?
Abin da zaki ban naira miliyan 1.
Haba, haba. Wai baka gane ni ba ne?
Da ban gane ki ba zan faɗa miki haka? Ba fa tsayawa za mu muna wani dogon turanci da ke ba. Amma idan kina tunanin ta yi miki kaɗan, to a ban miliyan 2.
Ni magana abin da zai yi don girman Allah. Ina ma laifi ka ce in baka naira 500,000. Naira 500,000 ɗin nan ma babu ita, zuwa za mu yi mu nema.
Hajiya kenan. Hajiya, idan dan wannan kuɗin ne, ba zan taɓa yadda mu tsaya muna dogon turanci da ke ba. Karɓa zan yi kawai in wuce.
Shikenan. Yanzu ya kake so a yi? Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka karɓi 500,000 ɗin nan.
Hajiya, ina ganin cewa baki shirya wannan lamari ba. To tunda baki shirya ba, zan tafi. Duk lokacin da kika shirya, sai ki taɓo ni, sai na dawo, sai na zo a yi wannan magana. Ni zan ƙara gaba.
Hajiya Batula. Hajiya Batula.
Har magana kake gaya min duk inda ma zan bi harkar ka riga ka toshe harkar inda zan bi? Kuma ban shirya ba? Lalle wannan yarinya ta janyo mana masifa. Amma ina son iyayenta zan bari da aiki. Dan ni ba zan yi wahala ba. Ni tunda ta zo bata mora min naira 500,000 ba. Ballantana in samu. Kin ga halin da yarinyar nan ta saka mu. Kin ga abin da wannan banzan ɗan sandan sha-sha-sha izo yi min a nan gurin. Na yi juyin duniya da shi. A samu a bashi ko da naira 500,000 ne, yaƙi. Bai yadda ba shi sai naira miliyan 1.
Miliyan guda?
Kaina kamar ibuga, na rasa ya zan yi.
Haba ƙawata. Me zai hana a bashi naira 500,000?
Na yi na yi in bashi naira 500,000. Yaƙi. Shi yasa na kira ki. Ya kike ganin za a yi?
Ƙawata kenan. To yunƙurin me kika yi bayan ya sanar da ke ƙudurinsa?
Ai bari ki ji in gaya miki. Na yi tunanin in biyo masa ta bayan gida. To amma da na duba na sake dubawa, ashe duk ya riga ya kame. Abin da zan yi ya riga ya gama da lamarin.
To yanzu miye mafita?
Ai bari ki jin gaya miki. Mun fitar shi isa na kirawo ki. Ki zo mu sanya za a yi.
Yanzu kina nufin kenan ba zai amince a bashi 500,000 ɗin ba?
Ai ba na tunanin haka. Domin ya gama sanin ciki da waje har mu.
To ai kuwa idan ya san wata bai san wata ba. Me zai hana mu yaudare shi mu bashi ₦500,000 ɗin? In ya so mu ce mishi daga baya ya zo ya karɓi 500 ɗin. Kin ga daga nan shi kenan.
Ai bari ki in gaya miki. Na fara tunanin haka. Amma akwai haɗari babba ko akai. Kin san ko wannan mutum ba shi da amana. Yanda muke haka yake. Za mu iya bashi. Bayan ya karɓa daga baya kuma iso ya tona mana asiri.
To ai ni in dai faɗa da marar gaskiya ne na iya shi. Sai dai tsoro na ɗaya. Kada asirinmu ya tono. Nan fa nan nake tsoro in har asirinmu ya tono. Amma dan yadda za mu bi da shi ne. Haba hajiya, ai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanye. Hajiya, kada ki manta, in har mun ɗau kuɗin nan mun bashi, ya karɓe su da hannunsa biyu. Ai daga nan ya shiga tsarin mu.
Hajiya Batula.
Ƙawata kenan. A'a. Ai ina ganin kin kawo shawara da ta fitawa.
Hajiya Batula.
Kina ganin mu jarraba haka babu wata matsala kenan.
A ga mafita mafi sauƙi, hajiya.
Shi kenan. Zan kira shi.
Hajiya Batula. Hajiya Batula. Ki ji tsoron Allah.
Alhamdulillah. Ai shi kenan magana ta ƙare. A je a kashe kes.
Da kyau.
Yanzu za mu ɗauki kuɗi ₦500,000 za mu baka. Bayan kwana 2 za ka zo ka karɓi ₦500,000 ɗinka, magana ta ƙare.
Hajiya kenan. Kun amince za ku ban ₦500,000. Daga baya kuma ku cika min ₦500,000. Hujjaju, to na gano ku. Wannan gadar zaren taku da kuke so na hau, to ba zan taɓa hawa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kun ga kenan, na san da cewar tunda na riga na karɓi kuɗin ku ₦500,000. Idan na zo na tada balli na ce a cika min wannan raguwar kuɗi, za ku yi min rigima ku nuna cewar ai ni ma na shiga cikin wannan kes. Ko?
A'a wallahi, wallahi sam, wallahi ba haka bane. Tsakani da Allah ka taimaka kai mana wannan alfarma zuwa kwana 2 ka gani. Ba wanda zai maka wasa a ciki.
Hajiya, wannan shine shirin ku. Sannan kuma ni na riga na san kaidin ku. Hajiya, kada fa ki manta. Ina so ki gane cewar ni faɗan sanda ne na rashawa. Ba ni da bambanci da ku. Iyakaci kawai ni ina da kariya ta kakin nan na jikina. Ku kuma ba ku da ita.
Haka ne.
Hajiya, idan ku mata za ku yi wannan tunanin, to mu kuma kenan ma za mu ce ne. Hajiya, ya kamata ku canza tunani a cikin wannan kes ɗin. Domin idan ba ku yi wasa ba, wannan lamarin idan ya fasu, ya fashe a ko'ina, to billahi allazi la ilaha illa huwa za ku yi asara ta dukiyarku da sauran abubuwanku gaba ɗaya. Za ku yi mamaki a cikin wannan lamari. Rayuwar kuma za ta shiga cikin barazana. Hajiya, ni yanzu na bar ku lafiya. Zan ƙara gaba. Sai an jima.
Hajiya Batula. Hajiya Batula. Ki ji tsoron Allah.
Attajiri uban masu kuɗi, a'a. Kayi taka. Kayi ta 'ya'yan banza. Ga ka kuma babban shak. A'a. To.
Yau kuma da me aka zo?
A'a, to ni abin da ya sake ga na garzo a wajen na zo gidanki. Wallahi dare na ne na ga yana nema ya mani baki. Shi yasa na ce dakata, na ce shi yasa na ce bari in garzayo domin ki haskaka min shi.
To kwanta da
Yaya, akwai labari?
Allah ne ya taimake ka. Labari sabo ya duro a zuciyata dama sai na ce uban masu kuɗi na ajiye wannan. Bara kai kallo.
Hajiya Batula.
Salsa!
Ki ji tsoron Allah.
Salsa!
Ki zamo mai ɗa.
Sabuwar hidima ce.
Ki zamo mai kirki Hajiya.
Amma alaikum salam.
Hajiya Batula.
Ga Salsa nan.
Hajiya Batula.
Yarinya ce yan sisiya. Karkaranta 14, 15.
Na san haka.
Rolex ce. Ga ka kai shak. Ga ita kuma ya karamar tarwaɗa. A riƙe min ita amana.
A wannan karki damu. To ni kuma na yi alƙawarin cewa dukkan wanda yake cikin gidan nan zan ba da tukuicin da sai ya ji daɗinsa, sai ya fara'a, ya yaba. Tukuici zan bayar mai girma.
Shak, na san za ka aikata.
Salsa, ba zan iya rabo da ke ba. Salsalin sabila.
Hajiya Batula. Ki ji tsoron Allah.
To wannan babu damuwa. Ai ina ganin
Ba wani abu. Zai buɗe mota. Sai an dawo.
Fatan alkhairi.
Ana kiyaye Salsa.
Da ice cream.
Na gode. Salsa.
Bye bye.
Ga Salsa nan.
Hajiya Batula.
Kaga za ta shiga cikin rana. Ya kamata ta shiga buɗe mata mota.
Hajiya Batula.
Ni kuma sai na ji mai fasa waya.
Wane ni wane Wane ni in bar Salsabila a cikin rana?
Ina jira.
Ba zai yi ba. To ina ganin ya kamata hanzarta.
Ina jira.
Eh, ba sai kin A karki ji komai.
Ina jiran mai fasa waya. Ina jiran mai fasa waya. Shak.
Ai ni ina ga ya kamata in ji ko.
Ina gaisuwa. Ina jira.
Salsa.
Ba wani abu. Da Allah ya ce ya kararrama wallahi. Ai shi na san ba ya min alƙawarin banza. Ina sanar na san zan samu.
Ranka daɗe, daman shi ne muka zo. To daman ka riga ka san dai a ɗan gaggama makarantar nan dai haka shine muke so ɗan taimako dai dama na yadda za a ɗan taimaka mata saboda registration nauyin sun yi wa iyayen yawa wallahi Alhaji. To kuma dai labari dai ya baza gari ga kai da kake taimako irin wannan, kai Allah ya saka da alheri.
To wannan babu wani abu. Tashi ki zauna kin ji? Tashi, tashi, babu komai, tashi ki zauna.
Kin samu ta goma shi do Allah zauna do Allah haba. An samu ta goma shi da za a zauna a babbar kujera kuma ki abin nan. Ai da Alhaji bai karɓe ki ba da baki ji daɗin al'amarin ba. Allah sarki Alhaji. Yawwa.
Kamar yadda ka faɗa, in Allah ya so yadda za a taimaka mata.
Yawwa, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ba ki da matsalar wani abu na makaranta. Yanzu university za ta shiga kawai?
University ne.
To, eh.
Kaga wanda zai shiga university kuma ɗan ɗinke ɗinken kayan nan ma da za a ɗan fito dai a ɗan abin nan dai Alhaji dai in dai aka sa hannu na san komai zai tafi daidai wallahi.
Za a taimaka kamar da ka nema a taimaka. Sai ka je ka jira mu a nan farfajiya.
Zai miki duk abin da zai abin nan, duk abin da baki da shi ki min bayani. Na san Alhaji ba daga nan ba. Wallahi ba daga nan ba. To Alhaji bara ka je din.
To madalla.
A'a, ka tsaya mu tafi tare mana, za ka tafi ka bar ni.
A'a. Za a yi miki tambayoyin nan abin da baki da shi duk a haɗa a saya miki kuma menene na wani abin da ne haba da Allah. Ki ɗan jira ba kuma ai zai gani.
Kin ga kina ji na ko? Kar ki damu. Eh, zauna ki ji. Zauna, zauna. Ki zauna, kar ki damu. Ɗan matso nan mana. Taimaka miki zan yi ba ni ba na ƙorafi ne da ni ko na ba. Zo da Allah ne magana ɗan gaya miki wani abu. Zo ba na kunnen ki miki raɗa. Ɗan taso kin ji? Da Allah ki daina abin da kike. Me haka ne?
Ni tafiya zan yi.
Ki tafi ina? Ɗan taso mana. To. Eh?
Prayer.
Kika ce nan gidan ko?
Wetin? Ina ne, menene gida?
Kika ce nan ne gidan ko?
Menene gida kana magana?
To, Mu shiga, mu shiga.
Wetin, what happened?
Wuce mu shiga. Kai, kai, Wato nan aje ya aje ka ne ka rinka tashi iskanci ko?
Alhaji, saya, saya, saya. Menene ya faru? Mala.
Yana cutar da 'ya'yan mutane ko?
Mala, Mala.
To bari ka ji.
Alhaji.
Daga kai kai shi yau asirin ku ya tonu.
Alhaji. Alhaji baya na.
Kai.
Alhaji ya yi tafiya.
Kai, bari ka ji.
Alhaji baya gari.
Ina ga maka kun haɗu da kai da Alhaji kuna lalata 'ya'yan mutane, to wallahi ƙarshen ku ya zo.
Alhaji don travel. No, no go lalata mutum wo.
Eh, ƙarshen ku ya zo. Ƙarshe.
But Alhaji has trouble. Alhaji no dey.
Nan gidan ko?
In Alhaji ya zo, Alhaji yana.
Emeka.
Alhaji.
Ke faruwa ne?
Alhaji, wannan mutum ya shiga kawai ba konkon.
Wace ce ta ka? Me alaka ta da ita? Me zan yi da wannan yarinya?
Allah ya tsakana da kai. Ka ce yanzu wannan baka san wannan yarinya ba. Ka zalunce ni, ka zalunce ta.
Da Allah dakata malam. Da Allah dakata kai Emeka.
Alhaji.
Ina tambayar ka, me yasa ka bar wannan mutsiyacin ya shigo min gida?
Ah, Alhaji, Alhaji, wannan ba masiyaci bane, wannan talaka ne yayi.
To ai da talakan da mutsiyacin duk ɗaya.
Ah, Alhaji
Ni ne ni ne matsiyaci? Ni ne matsiyaci? To shikenan. Wallahi shari'a mun ta yi da kai kenan, mun dinga ke daga nan har kotun duniya. Tunda ni ka zalunta kuma wallahi tallahi sai na ga abin da ya tura buzu naɗi akan wannan cin mutunci na da kai.
Yanzu abin da nake so da kai, lalle lalle wannan mutumin ya bar min gida, dan nan ba wai gidan almajirai bane.
Ke be wannan.
Da Allah dakata, na san me matsalar kai. Emeka, abeg, let give them this one. Let them leave my house.
Alhaji, duka wannan ne ana bashi.
Let them leave this house. Get out of this house.
A a a a, au ni zaka watsa wa kuɗi? An ga maka ni matsiyaci ne? To wallahi bari ka ji in ga maka, da ba dan almubazzaranci ba kyau ba. Wallahi da ba zan ɗibi wannan kuɗin ba. Da sai in tafi in bar su. Wallahi amma tunda almubazzaranci ba kyau, dan me zan tafi in bar su?
Mala.
Gafara, gafara, gafara.
Mala, wannan kuɗi ka diba. An ka ce an bace ne.
Kai, da Allah ka san kuɗi ne kai?
Ka ce an bace ne?
Eh.
An bace yarinyanka. Kuma gashi an wasa ma kuɗi.
Ah.
Wannan kai ka san wani irin kuɗi ne wannan?
An ga maka an ga maka ni matsiyaci ne?
Ka bari in ɗauka, ni na sani na za je da shi.
An ga maka an ga maka ni matsiyaci ne?
Ah, ka zo ina gaya ma gaskiya ne, malam.
Eh? Kin ga abin da muka samu ko?
Ah, na true I go tell you now.
Kai, da Allah kai mana shi, da Allah ka Mu je.
Na true I go tell you now. Ah, see, look this man na. Na true I go tell you.
Allah ya tsakanina da kai, Allah ya isa tsakanina da kai. Eh, kuma wallahi tallahi sai na ga ƙarshen ka, sai na ga bayan ka wallahi tallahi.
Money?
Allah ya isa. Mu je.
Lai lai, see money oh, pala pala. Eh, this man don carry money go.
Hajiya Batula, Hajiya Batula, ki ji tsoron Allah, ki zamo mai ɗa,
Na ciki.
ki zamo mai kirki, Hajiya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, wa ke magana? Ah, sanda zuwa, sanda zuwa ne ba, sanda zuwa. Ina gajiya? Ya da la.
Hajiya.
Eh.
Ah, Hajiya, abin da ya kawo ni. A matsayina na mai unguwa, ƙorafe-ƙorafe sun sami ni kala-kala an gaya mu. A gidan nan naki hajiya, kina aje mata iri-iri, har da karuwai matan maza, babu irin wanda babu. Maza kuma kowane shaki a nan gidan ki zuwa ya tare. Kaba'ira iri daban-daban da ake aikatawa a gidan duk an gaya mu. To daga yanzu ba shawara nake baki, ina baki umarni. A matsayina na mai unguwa, kar ki zo rana ya tau ta yi ban dawo gidan nan na samu ki tashi ba. Ki tattara naki naki kawai ki bar gidan nan. Ba za mu yarda da wannan ba.
Hajiya Batula.
Ai ni yanzu babu abin da zan ce maka. Sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, na ji.
Amma ka daina jin jita-jita baba. Ya kamata ka zo ka ga dahir. Ka zo ka ga yadda ake dama fura a cikin gidan nan.
To shi ka ne yanzu.
Kuma albishirinka, waɗannan yara da suke cikin gidan nan marayu ne. Tallafa musu nake, taimaka musu nake. Gwamnati ba ta bani ko naira 10 a cikin. Ka zo ka gani da kanka. In dai har Allah ya yi wa mutum sutura ko kaka, mutanen unguwa za su gani sai su daura maka sharri. Gidana ba wani alkaba'i ake ba baba. Gidan nan ka shigo ka gani, yara ne marayu a cikin gidan, amma ba za ka ga komai sai ka shigo da idonka.
In shigo ni ma in nake zama haka.
La.
Ya za in shigo miki me? In shigo miki me?
Baba, kar ka shiga.
Ai ma ni da ma ai.
Mai unguwa.
Kar ka shiga.
Kar ka shiga.
Duk abin da ake faɗa ma haka ne.
Kar ka shiga duk abin da ke gani 'yan daudu da duk suna cikin gidan nan.
Duk wanda ya zo. Kowa ya zo haka take gaya Kowa ya zo
Kowa ya zo haka za ta gaya masa. 'Yan sanda su zo ta ba su kuɗi.
Abin da za a yi.
Mai unguwa ko ma ka zo kuma ta taimaka yi go kai ma ta baka wani abu kenan. A'a ba ta baka wani abu kenan.
Shiga ido na ya gane mu. A shi yake kuke wannan ai ba a yi ba garaje.
Dan girman Allah, dan darajar wannan furfurar take baskaka, ka leƙo ka ga ikon Allah.
Kar ka shiga.
Ka shigo.
Kar ka shiga.
Ai abin da ka gane.
Na gaya ma kar ka shiga gidan nan.
A'a, ai dalili shine in na je na ya gani ai ba ake hukunci daga gawa haka.
Duk wanda ya zo
Ina ga kar ka shiga baba.
Shigo malam.
Kar ka shiga.
Shigo.
Kar ka shiga.
Ka ji.
Baba.
Ka bari.
Mai unguwa. Kada abu biyu wannan gaya ma ƙarya ba.
Sai kai Ai ba shi hukunci.
Shigo.
Ai ba shi hukunci ina zuwa.
Mu je. Ba ka isa ka shigo min cikin gida ba wallahi. Munafikin banza, munafikan wofi. Idan aka zauna ba a da wani rago ba abin da ake yi. Sai gulma, sai ma kirki, sai hasada. Ku ji tsoron Allah. Allah ne mai bada kuɗi ba Allah ne mai bada kuɗi ba mutum ba.
Allah ya kama ki.
Ni ba ni na ba kai na ba ake min hasada, ake min makirci. Allah ne ibani. Munafikan banza, munafikan wofi, duk wanda ya mana sharri. Kai ya hankali, haihuwa kake.
To ba wa wani
Koyi ake ji ake a ce Allah ya shirye mutum. Ba a fita na yi da mutum ba. Koyi muke sai da Allah ya shirye.
Sau nawa ana gaya miki, he za ki shiryu. He za ki halin ki kenan. He za ki shiryu. Kaga. Mai unguwa. Halin su kenan Allah, rabu da shi.
Baba, kai ma ka zama ita.
Rabu da shi ma ba ya zama ita.
Ai bai tada.
Ya zama ita.
Shikenan, canja ka zamu.
Zo mu tafi mai Ba ma yin ka.
Canja ka zamu. Ba
Ba ma aikin su kenan.
Hajiya, ina gudun matsala. Matsala ita ce ba na so abin da raina zai ɓaci kuma suna na zai ɓaci. Yawwa.
Alfarman manzan Allah sunan ka zai ɓaci ba. Yanzu a matsayinka na yanzu ni in janyo sunanka ya ɓaci. Ai ni ma ban ji daɗin rayuwata ba saboda fa da girman Allah.
Yawwa hajiya.
Sharri yau mutum aka ce maka mutum sai addu'a.
Haka ne, gaskiya ne.
Sai addu'a, amma ai ka shigo cikin gidan za ka ga rayuwar da ake ciki. Raliya! Raliya! A zo a miƙo gaisuwa gurin mai unguwa. Ki zo ki gaishe da baba.
Wa alaikum salam.
Ina wuni baba?
Alhamdulillah.
Wannan ita ce Raliya.
Bari a kama abinci ko?
Zan kira ki, bari sauran su zo su gaishe shi tukunna. Honda! Honda! A zo a miƙo gaisuwa. Wurin da ta wajabta. Baba, ga Honda nan.
Sani yalla. Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Baba, wannan ita ce Honda.
Na gode.
Honda, ki turo ta.
Okay.
Salsa! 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 Salsa!
Am gani.
A zuwa miƙo gaisuwa gurin baba. Ai wannan ita ce Salsa.
Na gajiya, lafiya kalau. Sannu. Lafiya. Sannu.
A kira min mai sunan maza. Mai sunan maza. Mai sunan maza.
Ya gaskiya. Ba na kace sunan nan ba, kina ja suna min dare. Ah, ba ko hakan ne?
Wannan ita ce mai sunan maza.
Malam, lafiya kalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah. A gida.
Lafiya ƙalau. Sannu da Yawwa.
Na gode.
Waɗannan yara da kake gani ba su da uba, ba su da uba.
Iko.
Marayu ne tufukan. Ni ce cinsu, ni ce shansu, ni ce suturarsu. Amma sharri na duniya na cikin garin nan bai banni ba, ba abin da ba a gaya min. Marayu ne, ba dan Allah ya taimake ni cikakkiyar yan business ce ba ma. Da asiri na ya tono, domin gwamnati ba naira 10 take bani. To yanzu a nan gurin me ka gani na barna? Kai ka ga barna?
Ai gaskiya hajiya. Ai ni kam zuwa na gidan na ai alheri. Ba dan Allah ya sa na zo da kai na kuma ina
Raliya!
A kawo baba abinci da lemu.
Ai hajiya, ga abin da ya kawo ni magana.
Haba mai unguwa. Haba mai unguwa. Shi ka zo ma gidan mutum ko ruwa ka sha ai alkhairi ne. Ina lemon? Alhamdulillah. Ga abincin. Amma dai a yi haƙuri. Irin namu ne na talakawa.
Yawanci kaba da.
Ai su mutanen duniya ne sharrin su yawa ga bakin ciki. Kai ne kata a gurin nan da kai zaka faɗi. Shi sa na ce ka shigo. Barin dan bakka.
Ba kuma.
Eh.
Hajiya Batula.
Shi yasa maka shi har hoda. Ni mai arziki baya so saboda kawai in ba taka ba. Irin shinkafa wani tana ta biyu. Sai da sarwa.
Ki zamo mai ɗa. Ki zamo mai kirki Hajiya.
Alhamdulillah, salamu alaikum.
Batula.
Baba, an kalmala?
Eh, alhamdulillah. To, eh, kuma yayi.
Ga wannan.
Hajiya.
₦10,000 ce.
Allah wahala kuma?
Ajiya ɗan ci abinci.
Wai hajiya mai tambaya mana. Wannan yayin arzikin masu sanin girman mutum, girman na gaba. Dama su ake sa kike tara a nan gidan wai?
Wallahi su ne. Waɗannan dai da ka gani su ne, ba wani abu ba. Amma shari, makirci, kutun gwila, ba abin da ba na gani akan yaran nan.
Ai hajiya, mutum, ke ki ga mutum.
Ai wai in dai mutum zai saka hoda, isa jan baki, isa riga a jikinsa, ai ga baki ɗaya an nan ga zama da shi karuwa. Har budurwar yanzu.
Subhanallah.
Sai dai ki fita kace kace.
Subhanallah.
Mu ko wallahi ba zan basa su fita kace. Zan musu. Ai ni so nake Allah ya shaide ni. Ba waɗannan mutane ba.
Aka ce inna lillahi. Kamar tashin duniya. Hajiya, albishirinki. Zuwa na gidan ya zama alheri ma abu.
Gaskiya ne.
Daga yanzu ni ne kariyarki tun daga nan gidan har fada hakimi.
Shi
Ba ki da matsala.
Madalla, na gode.
Ba damuwa haba.
Na gode.
Ai na gani binta.
Na gode.
Shi yasa aka kira ma ai mutum in ba ki hukunci da gaggawa.
Wallahi. Ai tsana ce.
To ai na hajiya, albishirinki. Su nake a gona yanzu. Uwa marayu. Ina tun da ganki yanzu su nake uwa marayu.
Allah sarki Wallahi tallahi.
Na laifi. Wani yara.
Wallahi tallahi. Kwanda! Kwanda!
Kawai lallai mutum.
A zuwa raka mai unguwa. A raka shi har gida. Madalla, na gode. Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura.
Na gode hajiya.
Allah ya ƙara sutura.
Ba ki da matsala hajiya.
Na sani.
Rike ma ta za a yi ta.
To shi kenan. Na gode.
Ni za a yi rigima ba
Na gode. Wanda aje sai an dama masa fara ya sha da nono. Sannan za a dawo.
Hajiya Batula.
Ba wani abu kuma ɗaka tashi.